No, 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 ba wannan hanya za mu je ba yau.
Fatan ka samu isowa lafiya.
Alhamdulillah. Da fatan zan zama miki farin ciki kamar wanda kika sanya zuciyata yanzu.
Ai tun ran da na same ka a matsayin miji, na samu warakan ƙuncin da yake cikin zuciyana. Na kuma yi nasara ƙara ingantuwansa a cikin sassan jikina. Sadiq, ka taimake ni a lokacin da taimako ya gaza a gare ni. Sadiq, kai kai sanadiyan samar min ƴanci a cikin gidanmu sakamakon ciwon maraici da nake fama da shi. Sadiq, a sanadiyyanka na iya bambance ƙunci da farin ciki. A yayin da ka min garkuwa da farin ciki, ka mallaka min shi a cikin sassan jikina. A yayin da ka mini garkuwa da baƙin ciki. Sadiq, ba ni da abin da zan ce da kai sai godiya.
Haba.
Na gode.
Minat, ai idan da wata godiyar da zaki yi, ba ne kamata ki ba. Duk da Allah Ubangiji Subhanahu wataala yana son mai yawan gode masa ko da yaushe. Shi ya cancanta ke ba ni ba.
Na gode sosai.
Amma Minat, a kullum ƙara burge ni kike yi. Ban san me yasa ba. Har hakan yasa nake burin ganin matsowar ranar auren mu.
Kar ka damu. Inda rai da rabo, za mu yi, har ma mu ga 'ya'yanmu.
Da wannan ranar za ta zo, da na fi kowa farin ciki da ganinta.
Ashe kai sai ka ganta ka yi farin ciki. Saɓanin ni, ai ni tun kan ta zo nake farin ciki da samun ka.
Lallai Amina, kina farin ciki da wannan ranar. Ina ma a ce kin yi tarayya da zuciyana. Kin san abun da tafi buƙatuwa da shi.
Da har akwai wata tarayya da bata wanzu tsakanin zuciyata da taka ba?
Minat, babu ita. Don babu wani gurbin da ya rage a cikin zuciyata wanda son ki bai cike shi ba. Minat, a kullum ƙara burge ni kike yi, musamman da kika tunkaron da kayataccen taku ya ɗauke hankali, da kuma yadda kike farfari da mabuɗan idanuwanki ya wata saurarin samaniya.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya tana nan kuwa?
Ta fita tun ɗazu. Sannu. Sannu.
To ki bar sa haka mana in dai ba dole zaki masa ba.
Ina ruwanki? Ko ke kika sani ne?
Aikin banza kare ya shatawa. Da ma haƙura kika yi. Wallahi wutsiyar raƙumi na nesa da ƙasa. Yana samun lafiya ne zai aura.
Ni tsamiyar kanka bare baƙin cikin masu kunu. Da wannan zancen naki da mai harara a duhu duk ɗaya na ɗauke su. Yanzu idan aka bar ki fa sai ki ce za ki haɗa nema da ni ko? Ai ko da girgiza kurna ta fi magarya yarinya.
Ke Balama, ki ji ki nutsu. Kina gama sama masa lafiya. Ni zai zo ya aura a cikin kwanciyar hankali. Sannan ke kuma a koma asibiti dai ko a je a ta fama da ƙarnin jini.
Amma sa'ar ki ɗaya wallahi mara lafiyan da ke gabana, in ban da haka da na nuna miki makarantar jahilci na fara shiga na samu digiri Kafin nan na shiga ta ilimin kimiyya da fasaha.
Ba in fita waje. In je ni in jira isowar Hajiya, dan na zauna da ke a nan, bari in jure kwaɓe bakin ki ba.
Haba Jamila, daga magana kuma sai ki fusata?
Rashin iya magana shi ke hassada yaƙi, ya sa a yi asaran dubun rayuka da miliyoyin dukiya.
To ki haƙuri mana.
Ban cancanci haka ba.
Dama akwai wata manufar a ranki in dai har za ki fusata akan wannan maganar.
Hakan daidai ne. Tunda na zame miki tamkar kendir, ina ƙonewa domin haskaka rayuwarki.
Hello sir. A'a, ban iso ba, ina hanya ne. Okay sir. Shikenan, ba damuwa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole sai na koma da baya kenan. Assalamu alaikum. Laila! Laila! Gista! Gista!
Gani ranka ya daɗe.
Hajiya ta faɗa mana za ta ne?
A'a, wallahi bata gaya mun ba.
Amma ta jima da fita ne?
Eh, gaskiya ta kai wajen awa 1 fa.
Awa ɗaya fa kace.
Ƙwarai kuwa, ai baka daɗe da fita ba, ta yi baƙuwa suka ɗan yi hayaniya, ta fita, ita ma ta shiga ta ɗauko mayafinta ta fita.
Hayaniya kuma ita da Jamila?
Ƙwarai kuwa hayaniya, ka san fa Hajiya da mugun kishi.
Ok, bari in kira ta.
Kin kore ni a gidanki, me ya kawo ki gidana?
Lamuranki sun ƙara jefa ni cikin ruɗani bayan abin da na gani da idanuwana.
Ka ga sau huɗu ina kiranta bata ɗaga ba.
To, ranka ya daɗe, a kira Hajiya mana a sanar da ita.
Hajiya bata tafi da wayarta ba, don na ga wayar a ɗaki.
Gashi kuma kana neman taimakon ta ko?
A'a, kawai in ta dawo ko ta tambaye ka na dawo, ka ce mata ban dawo ba.
To an gama yallaɓai, yadda ka ce haka za a yi.
Yawwa.
A dawo lafiya, a dawo lafiya.
Menene abin da ya jefa ki a cikin ruɗani a cikin wannan lamarin?
Sai dai fa duk abin da zai faru ya faru, amma a kan kishi ba zan taɓa sassauta miki ba.
Haka zalika ni ma, sai dai duk abin da zai faru ya faru, amma kika ci mini mutunci ba zan ɗaga miki ƙafa ba. Ina jin ki.
A dalilina za ki iya sanin halin mijina, kuma turaren da mijina ya fesa za ki iya samun irinsa a kasuwa. Amma abin tambaya a nan shi ne, ba mu da irin wannan turaren a gidanmu.
Ya aka yi mijina ya samu wannan turaren a ɗan ƙanƙanin lokaci?
Laila, kina bani mamaki. Anya ke ɗin ce kuwa?
Menene abun mamaki idan na gyara aurena?
Ni yaya zatona da na je ni gidanki neman mafitan gaba za ki tambaye ni. Ba gori za ki yi mini ba.
Ba haka ba ne.
Shi kenan.
To ki haƙuri. Kin san sanin asali ne yake sa kare ya ci alli. Sanin halinki shi yasa nake taka miki birki.
Ko ma menene ki faɗa, ina jin ki.
Jamila, kin san me ya kawo ni gidanki?
Kin biyo Jamilu ne ki ga ina ne zai kai ni?
Ya aka kika san haka?
A lokacin da nake shiga mota, na hango ki a nafi, kina kallon mu.
To me ya haɗa ki da Jamilu?
Laifi ne idan ya rage mini hanya a matsayina na aminiyar matarsa?
Har ga Allah na zo ne domin na baki haƙuri, sai kuma idanuwata suka yi tozali da ke da Jamilu. Ya aka yi kuka haɗu da shi bayan kuma ya baro ni ni da ke a gida?
Faɗa muka yi da mai nafe, shi kuma ya ganni ya rage mini hanya.
Jamila, ina tsoron ki wajen iya makirci.
To ko za mu nema miki majanyi ne ki goye shi duk inda za ki je sai ki tafi da shi saboda kar wata ta ƙwace miki shi.
Ba. Yanzu dai labarin magani na bashi ya ci.
Ba zan sake shiga lamuranki ba.
Me yasa?
Saboda kwata-kwata baki yarda da ni ba.
Shikenan daga cin maganin ba wani bayani kawai?
Ai iya wannan kishin naki ya isa ya mallaka miki Jamilu saboda babu wata mace da za ta yi marmarin shiga gidanki matuƙar bata shirya ba.
Akwai wani aiki da na shiga uku. Na manta wayata. Kin ga za mu ƙarasa maganan a wayata.
Baki shiga uku ba tukunna. Mu zuba mu gani. Da za ka yi haka, da ban san irin daɗin da zan ji a cikin raina ba. Amma fa kar ka sauya min tunani. To shi kenan. Na gode. Mugun tafki, ƙaramin matsinci yake ci.
Hello Gista. Ina son ganin ka.
Yawwa. Assalamu alaikum. Ranki ya daɗe gani.
Da Allah in tambaye ka mana.
To ina ji.
Da na fita Jamilu ya dawo ne?
Eh, a'a, bai shigo ba.
A'a Gista, kar ka mun ƙarya.
Eh, gaskiya nake gaya miki bai shigo ba.
Ɗazu da ya fita ya manta hard disk ɗin shi a kan gado, kuma na dawo ban gani ba, waye ya ɗauka kenan?
Eh, gaskiya Hajiya, oga ya shigo. Amma ya ce da ni ko kin tambaye ni in ce miki bai shigo ba. Amma ki yi haƙuri.
Shikenan, je ka kawai.
Na ce Hajiya, ɗan abin karyawan bai saura ba ne? Wallahi tun safe ba abin da na sa a cikina. Wallahi.
Ka je, akwai sakwara a kan dining, amma kar ka taɓa miyan.
To, Hajiya, ni ba akuya ba a ce in ɗau tuwo ba miya.
Idan ba za ka ci ba ka fita ka bani guri.
To, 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 shi kenan. To, to.
Gado ba na uwarka ba ka samu allura ai ka gode wa Allah.
Me yasa kika damu da na zo gidanki? Ki yi magana, ina jinki.
Kawai dai.
Ina jinki, amma fa kar ki manta ni mijin ƙawarki ce.
To ai bikin magaji baya hana na magajiya.
Me hakan yake nufi?
Kana ganin ya dace na yi ci gaba da zama a haka ban yi aure ba saboda kai mijin ƙawata ce?
Jamila, in na fahimce ki, so kike in sama miki mijin aure kamar yadda kika ba da ni ga ƙawarki na aura ko?
Zan ji daɗin hakan.
Me abun daɗi don na sama miki miji?
Shi ya fi komai tsada a wannan zamanin. Wanda zai riƙe ka amana ya kuma yi haƙuri da matsalolinka shine mai wahalan samu.
Me yasa kike wannan tunani?
Daga lokacin da kuka yi aure da kai da ƙawata Laila, ba a taɓa jin kanku ba har yanzu, har tsawon shekara 6, duk da matsalan rashin haihuwa da take da shi.
A'a, kinga ba ita ce ba ta haihuwa ba, ni ne ƙwan haihuwa na ba su da ƙarfi.
Ni ce fa Jamila, ƙawar Laila, wacce kowane irin sirrin juna mun sani.
Me kike nufi da haka?
Abin da nake nufi a nan, ina yi wa rayuwata fatan samun miji na gari, mai hali irin naka.
Menene abun burgewa kuma cikin halayena?
Baka da makusa a halayenka Jamilu. Kana da muhimman abubuwa da kowace mace za ta so ka kasance aljannanta a duniya.
Wasu irin abubuwa ne mata suke buƙata a gun namiji?
Jamilu, ka yi nasara. Kana da kuɗi, duk da ni ma ban rasa kuɗin ba. Miji na rasa.
Jamila, wannan yabo haka sai ka ce na baki lada?
Amma kai, babu rashi a gidanka. Halittarka ta cika, babu makusa a tattare da kai. Muryarka tana fita daidai da umarnin zuciyarka, haƙurinka kuma daidai da natsuwarka. Ga ka da gaskiya da kuma riƙon amana. Mu kuma mata babu mijin da muke burin samu sama da irinka.
Jamila, wannan yabo haka sai ka ce na baki lada?
Ai ka jima da biya tun da ka riƙe ƙawata amana.
To in dai haka ne, zan ƙara zage damtse in ga cewa wannan yabo ya ci gaba da bina.
Ina ma a ce Laila ta mallaka mini kai, ni kuma sai na mallaka mata dukiyata.
Inda ke ce Laila, me zai faru?
Zan yi ƙoƙarin nusar da kai daga tunanin kowace ‘ya mace. Zan kasance kullum cikin binciken rayuwar salihan mata. Domin kullum zan kasance mai buɗe maka sabon shafin soyayya da zai hana ka ganin kowace ‘ya mace da gashi.
To, Laila tana iyakan ƙoƙarinta, sai dai matsalar kawai zafin kishi.
Idan na samu miji mai irin ɗabi'unka kuma mai irin sunanka, kaga za a kira mu Jamila da Jamilu.
Ni zan wuce, sai wani lokaci.
Gashi kuma kana ɗebe min kewa wallahi. Idan ka tafi ban san yaya zan yi ba.
Ba damuwa, zan sake ware miki wani lokaci na musamman mu zo mu yi hira da ke.
Jamilu, a baya na yi zaton dukiya shine cikon burin kowace ‘ya mace. Sai daga baya na gane cewa miji na gari shine burin kowace ‘ya mace. Ina ma ina da damar dawo da baya gaba, da na yi amfani da abin da na mallaka, da ban yi garajen jefar da shi ba.
Jamila so na take yi, sai dai kuma ban san wani muhalli zan ba ta zuciyata ba. Zan ga ruwan da zai kashe wannan masifar tsakaninta da Laila.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا
Ka ci?
Hajiya, na cinye kuwa.
Har da miyan ka ci?
Tasma kuwa. Aikin.
Na more. Me aka ci?
Kuma ina ta ƙoƙarin yi mishi hidima da ba shi kulawa, amma sai ta ƙoƙarin wulaƙanta ni. A ƙarshe kuma na gano yana soyayya da wata 'yar talakawa ne.
Ke Habibu ɗin? Habibu ha? ‘Yan talakawa? Lalle Habib ya rena ni. Kwantar da hankalinki, shalilita. Bai isa ba, kuma ba zai isa ba. Bai isa ya wulaƙanta ni a gidan nan ba. Amma Alhaji zai shigo, zan ɗauki mummunan mataki a kan Habib.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam lahiya.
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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi.
Ku tsugunna. Kai, ku tsugunna. Ku tsugunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri kar ku wulaƙanta mu. Ku yi haƙuri dan Allah.
Ke malama, ki daina haɗa mu da Allah ko ma meye yarki ta ja miki. Ina ita ina ja da Fadila. Abin da nake so da ku, ku tattara kayan ku ku bar gidan nan. Wannan jan kunne ne. Idan kuka kuskura kuka bari muka dawo muka same ku cikin gidan nan, to duk abin da ya faru kanku ku kuka ja mu kanku. Maza ku tashi ku haɗa kayan ku. Ku bar gidan.
Aka ce ku haɗa kayan.
Halo?
Hello, ranke daɗe.
Wi Libres, ina jin ka.
Aiki ya cika.
Aw, kun ƙare aikin ne? Kun dai kore su doko?
Eh, mun kore su daga gidan.
Ok, yayi, ka cika aiki. Ganin ni ma yanzu na fito ina kan hanya.
To sai kin ƙara so.
Mu haɗu inda muka saba haɗuwa.
Ok.
Yanzu Umma, ina za mu dosa don an ga kayan gashi yamma ta yi?
Nabila, ni ba ban san inda za mu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wa'annan mugayen mutanen su ne silar sa mu cikin wannan matsalai.
Kin ga tun barowar garinmu muke cikin tagayyara, gashi har yanzu ba mu fita ba.
Wallahi tallahi na ga wannan mutumin ido na idon shi, wallahi sai na zama ajalin shi.
Alors, qu'appelle-t-on hématologie? C'est quoi hématologie? Gaskiya ne. A ci cikin wagar salake mutum bi kawai ne ke ɗaukar leson. Gaskiya kun ba ni mamaki. To ku sani cewa da nan da ɗan lokaci kaɗan sa mu shiga jarabawa. Ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatunku, saboda mafi yawa daga cikin ku suna ja mu malamansu zagi wajen uwayen. Uwayen suna magana cewa da malaman ba su wani karatu mai inganci, alhali malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai kasawa ta ɗalibai. To wallahi ku sani, duk wanda ya faɗi wajen jarabawa shi ya sani. Kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatu, domin ilimin da za ku samu zai amfane ku a nan gaba. Kuma ku san cewa da ilimin shi ne ƙashin bayan kowane ci gaba. Idan kun amince da shawarar da nake bada da jan hankalin da nake yi, ku tafa. Ina ga lokaci yayi na hita recreation, kenan ana iya zuwa.
Hajiya, yaya wai karatun yaran nan yake tafiya? Ina so in sani saboda kin san lamarin na yanzu da zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji, ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masa kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma kin hi kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in son samu a kula sosai, a kula sosai ban da wasa, duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji, kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsala da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya mai doka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riƙo. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na sa ka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa.
Ba matsala Hajiya kenan.
Amin afuwa. Bari in je in kawo maka.
Amal.
Ina jin ki.
Ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni, ina gajiya, ya kwana biyu. To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komai na tafiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune, ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka gaskiya godiya miki. A insha Allah na.